Sayyidi Aliyu Sheikh Dahiru Bauchi, wanda zai mana fassara Maulanmu Sheikh Islami a Sheikh Dahiru Bauchi. Bismillah, akramakumullahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. هو Ubangiji yana cewa shi ɗin nan dai Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum ɗin nan shi Allah ko shine allazi wannan anzala alaykal kitaba, wanda ya saukar maka da wannan littafi alqur'ani mai girma. Shi wannan alqur'ani minhu ayatun muhkamatun, a cikinsa akwai ayoyi wanda aka gane bayaninsu, hunna Ummul kitabi, wanda nuskha bai ta shiga cikinsu ba, mutashabih bai shiga cikinsu ba. Hunna Ummul kitabi su ne mafi ƙarfin abin da yake cikin littafin. Hunna Ummul kitabi a nan masu lirabi suna ce kullum labari yana tafi daidai da mubtada, amma nan an ce hunna ummu, ba ce hunna ummahatu ba. To amma ana nufin ummu ɗin nan an tattara dukkan abin da ake kiransa alƙur'anin wanda yake mukami din, aka tara shi aka mai da shi abu guda ɗaya, aka ce wannan abin shine mu'uzami mafi ƙarfi a cikin alƙur'anin. Kunna Ummul kitabi irinsa yana zuwa a cikin larabci da yawa, kamar waj'alna lil muttaqina imaman. Ga imaman dai mufradi ne, amma kuma ana nufin jam'i da shi. Huwa allazi anzala alaykal kitab min ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu, akwai wasu kuma ayoyin mutashabihatun masu rikitarwa, masu rikitarwa. Wato a wani wuri shi alqur'ani yana kiran alqur'ani gaba ɗaya ayoyi ne muhkamai ko ina, kamar kitabun fussilat ayat, kitabun hukimat ayatu summa fussilat. Akwai wani wuri ko a ce kitaban mutashabihan masani. To inda ake nufin dukkan muhkamai ne ayoyin alqur'ani, ma'anansa dukkansu Labari ne na gaskiya da hukunci na adalci, da abin da ka gane da abin da baka gane ba duka muhkami ne. Wanda ka gane ka gane, wanda baka gane ba ka yi imani da shi, yadda wannan ayar za ta faɗa. A nan dukkan Ƙur'ani muhkami ne. A inda aka ce mutashabihan, shi ko kitaban mutashabihan, Alƙur'ani littafi ne mai kama da juna. Kama da juna, kowane wuri za ga wannan karatu na kama da wancan, wannan karatu na kama da wancan, suna kama da juna. Hunna ummul kitabi ukhar mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun, amma mutanen da akwai bata, akwai karkata, fi qulubi, wa cikin zukatansu, yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su ɗauki abubuwan da yake rikitarwa ɗin su tafi akai don su rikitar da jama'a. Akwai abubuwa wanda in an tafi yadda za a rikitar da jama'a, a ce in an Alkur'ani ya ce kaza a wuri kaza, wuri kaza an ce kaza, wuri kaza an ce kaza, a rikitar da jama'a ɗauki mutashabihi. Kamar yadda na taɓa ganin wani littafi na mutanen China suna cewa Alkur'ani me za a riƙe cikin maganarsa? Wani lokaci ya ce ɗan adam an halicce shi da ƙasa, wani wuri an halicce shi da ruwa, wani wuri an halicce shi da taɓo, wani wuri an halicce shi da ruwan mani, wani wuri an halicce da taɓo mai mannewa. Wanne za a riƙe a ciki? Ai duk ɗaya ne. Ƙasa ita ce asali wanda aka ɗauko tun ba sa mata ruwa ba. In an sa mata ruwa an kwaba, sunanta taɓo. In kuma taɓon ya an nika shi, ya zama ɗinin lazimi mai mannewa. Kuma ainihin wanda aka halicci Adam na farko da shi kenan wannan. Sauran mu waɗa kuma an halicce mu ne da ruwan maniyi. Ai duk magana guda ɗin dai, ba ana son a rikitar ɗin ba. Yattabi ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati, saboda neman fitina, gigita hankalin marasa imani, wabtigha tawilihi, da neman fassararsa, wanda kuma ba a ba da dama a san fassararsa ba. Wa ma ya'lamu tawilahu, irin wannan karatu ba wanda ya san fassararsa, illa Allah, sai Allah shi kadai. A nan idan wakafi ya zauna a nan, karatun gaba an ɗauke shi mubtada, to ba wanda ya san fassararsa sai Allah. Amma kuma in an ajiye shi, wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, an yi kawo wawu adafi an ɗora akan illa Allah, kenan ba wanda ya san shi sai Allah, sai kuma manyan malamai masu kafaffun digadigai a cikin ilimi. Wannan kuma yana yiwa don da yawa za ka ga Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu, shaida Allah annahu la ilaha illa wal mala'ikatu, a faɗi Allah, a faɗi khasawan bayinsa, haɗa da shi. In an yi wannan, saboda haka ne ake samun Ibn Abbasin yake fassarawa, waɗansu malamai suke fassarawa. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun wa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Warasikhuna fil ilmi ɗin nan wanda suke masu kafaffun digadigai cikin ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, da wanda aka gane din muhkamin da wanda ba a ganewa mutashabihin din, duka mun yi imani da su. Kullum min indi rabbina, dukkan su daga Allah suke. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, amma ba wanda zai kawo hankalinsa ya wa'azantu da waɗannan irin al'amura illa ulul albabi, sai dai ma'abuta hankula. Idan dai Sayyidina Abubakar an tambaye shi fassara wata fassara a cikin suratu Abasa, ya ce ban sani ba. Aka ce baka sani ba, kana shugaban musulmin duk duniya, khalifan manzon Allah, a tambaye ka fassaran aya kace baka sani ba. Ce ban sani ba, na ce ban sani ba, na ce ban sani ba, sai me? Kuna son yi wa Allah ƙarya ne? In na yi wa Allah ƙarya, ƙarya ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'in tuzilluni. In na yi wa Allah akan abin da ban sani ba, na ce na sani, na faɗi da ra'ayina, to akan ƙasar wa zan zauna, a ƙarƙashin saman wa zan zauna in na yi wa Allah ƙarya? Wannan ya ishi malamai abin tsoro, musamman irin mu almajirai. Kullum min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab.
ربنا لا تزغ قلوبنا
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Su arrasikhuna fil ilmi ɗin nan kullum suna ta addu'a, suna ta roƙon Allah, domin Allah yana so kullum bayinsa su riƙa roƙonsa, suna komawa gare shi cikin kowane lamari. Yaquluna, suna cewa, rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah Ubangijinmu, bayan ka shiryar da mu, muna roƙonka kada ka karkatar da zuciyoyinmu yanda waɗancan mutane masu bin mutashabihi ɗin nan, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, zuciyoyi sun karkace, to mu kar ka karkatar da zuciyoyinmu. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu. Ya Allah Ubangiji, kar ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka shiryar da mu. Wa hab lana min ladunka rahmatan, muna roƙonka kullum Allah ka ba mu rahama, innaka, domin kai Allah, anta, kai ne alwahhabu, mai yawan baiwa.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Ya Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, kai ɗin nan, jami'un nasi, mai tara mutane ne, liyaumin la raiba fihi, saboda wannan ranar da ba shakka a cikin ta, ranar tashin kiyama kenan. Inna Allah, sani Allah, la yukhliful mi'ada, ba zai canja alkawarinsa da yayi ba. Waɗanda ya musu alkawarin zai musu gafara ya shigar da su aljanna, ba zai canja wannan alkawari ba. Wanda kuma ya yi alkawarin duk wanda ya kaza zan masa kaza, duk wanda ya kaza zan masa kaza, su kuma suka yi kaza ɗin ba su tuba ba, wannan kuma lamarin suna wajen Allah. In ya ga dama sai ya musu gafara, ya faɗi wani abu ce ba don kaza ba da ba muku gafara ba, to ya zartar da wa'idin kenan, amma kuma ya yi karamci. Innaka la tukhliful mi'ad. Kamar yadda muka faɗa da wannan sura har ta ƙare, abin da take magana da shi a kansa Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar lahira da ƙaddara, imani kenan. Abin da za ta yi kenan har ta ƙare. Jami'un nasi li yawmin la raiba fi innaka ya Allah la tukhliful mi'ada, baka canja alƙawari. Allah ya sa mu mutu muna musulmi mu'minai, Allah ya sada mu da rahamar tasa. Barka na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك هم وقود النار. Waɗanda za a yi musu alkawarin shiga aljanna ɗin, Allah sa da mu, su ne arrasikhuna fil ilmi, wanda suka yi imani da alqur'ani, abin da suka gane da wanda su gane ba duka sun yi imani da shi. Akwai alkawari wurin Allah zai shigar da su aljanna, Allah sa da mu. To kafirai fa, innal ladzina kafaru, su kan kafirai abin da suke takama da shi a nan duniya yawan dukiya da yawan manyan 'ya'ya. Wannan abu guda biyu kana da su a duniya, to mutane dole su girmama ka, dole su ji tsoronka. Kana da manyan 'ya'ya a cikin gwamnati, kana da biliyoyi a cikin bankuna, to kai za ka zama gagarau, ba abin da aka iya da kai. Amma banda lahira, lahira kan komi girman 'ya'yanka, komi yawan yawan kuɗinka, idan ka je lahira ba imani ba kyakkyawan aiki, ba mai tare ka ya hana ka shiga wutan Allah. Lan har abada, lan tuguni anhum amwaluhum, dukiyoyin kafirai, wa auladuhum, da 'ya'yansu, lan tuguni anhum, har abada ba za su iya, ba za su wadatar da su su amfane su ba, min Allah, daga azaba Allah. Lan tuguni wala auladuhum la shay'a wa ulaika, waɗannan kafirai kam, Waqudun nari, su abun hura wuta da su ne. Irin wannan waw idan ya yi fataha to kayan aiki ne, in ko ya yi rufu'a to aiki ne. In an ce wadu'u to abin alwala ko ƙwarya ko buta ko wani, wadu'u mai fataha kenan. Amma an ce wudu'u da rufu'a to alwala kenan gaba ɗaya. Amma in an ce waqudu, kayan hura wuta. In an ce wuqudu da rufu'a, huruwan wuta. Waɗannan da su ake hura wuta su kafirai.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Wato al'adar kafiran nan naka ya Rasulallahi, ko Yahudawan kafiranka, ko Nasara ɗin kafiranka, ko mushrikan Larabawa ɗin kafiranka, komi dukiyarsu, komi 'ya'yansu, ba za su iya raba su da wuta ba da azaba duniya da lahira. Misalin al'adarsu kamar al'adar Fir'auna da mutanensa ne. Ƙarfin Fir'auna da mulkinsa da dukiyarsa da manyan jama'arsa sun kiyaye shi halakarwa a cikin ruwa, za su kiyaye su shiga wuta? Ba za su kiyaye su ba. Kadabi ali fir'auna wallazina min qablihim, haka suke kaman dai Fir'auna da kafiran da suka riga shi. Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu su kafirai, daga Fir'auna da waɗanda suka riga Fir'auna kafirci, kamar mutanen Annabi Hudu da Annabi Salihu kenan da Annabi Nuhu. Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, wato iltifati kenan, bi ayatina bai ce fa akhaznahum ba, fa akhadhahumullahu, sai Allah ya kama su bi zunubihim, da zunubansu, ya turbuɗa su cikin ruwa, daga cikin ruwa kuma su fito cikin wuta. Mimma khadi'atin ughriqu fa udkhilu nara, kamar mutanen Annabi Nuhu an dulmuya su cikin wuta, cikin ruwa su nitse su fito cikin wuta. Fir'auna da mutanensa an dulmuya su cikin ruwa su fito a cikin wuta. Wallahu, shi Allah, shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne, a ji tsoronsa. Yadda yake cewa a ji tsoronsa ɗin nan, a ji tsoronsa, mai tsananin uquba ne. Allah kiyaye mu uquba.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara a Badar, ya karya kashin bayan kafirai, ya kashe 70 daga cikin manyansu, ya ɗaure wasu 70 daga cikinsu, ya zama dai kafirci ya karye tun daga rannan, sai dai barbashinsa ne zai sake tasowa tare da Abu Sufyan wata rana su ma a zo a ji musu ciwo a Uhudu, a ƙarasa su ranar fatu Makkata. Da Annabi ya dawo sai ya gayyaci Yahudawa na Banu Quraiza da Banu Nadir a Ƙainuka. Ya kira su ya ce, abin da ya sa na kira ku, lokacin da na shigo garin nan na kira ku ne na ce ku zo ku yi imani da shi, kuka ce ba ku yarda ba. Na kira Abdullahi ibn Salami, na tambaye shi yadda za a yi, ya gaya mini yadda za a yi. Ya ce ka kira Yahuda, ni na gane kai ne annabin Allah, amma Yahudawan ba za su yarda ba. Ka kira su ka tambaye su ka ce, shin a cikin ku wane ne mafi sani a yau? Za su ce maka dole ni ne na fi su sani, musu yi mini kirari ni ne masani dan masani wanda ba kamata. Idan an yi wannan to ka ɓoye ni ina kusa, in ka kira su na tabbata wani za su faɗa kenan. Annabi ya kira su ya ce yanzu a cikin ku wane ne babba a cikin ku wanda fi kowa ilimi? Suka ce yau kamar dai ba mu da kaman Abdullahi bin Salami, shi ne babban malamin mu, ɗan babban malamin mu. Haka ne ko? To na ce ku yi imani da shi, ni manzo ne, kun ƙi yarda. Idan yanzu shi ya yi imani da ni ya za ku yi? Allah kiyaye shi, Allah kiyaye shi, ya yi imani da kai.
Shi ma wawa din ne. Suka ta miyagun maganganu kenan. Sai Annabi ya ce, "Abdullahi, fito." Ya fito a gaban Yahuda, ya ce, "To ni dai na tabbata Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma na yi imani da shi." Annabi ya ce, "Kun ji?" Sai suka ce, "Annabi ai mutumin banza ne, dan mutumin banza." To sai aka dai aka yi lallaba, aka lallaba har shekara 2. Shekara biyun da ta yi, da ya samu nasara akan mutanen Makka, da ya dawo sai ya kira su a Bani Qainuqa, ce, "Yanzu dai kam ai kun tabbata ni manzon Allah ne. Kun ga dai abin da ya faru, jama'a ta yar kaɗan, mutum 313 sun yaƙi jama'ar da suka ninka su ninki biyu wajen 1000. Amma da muka yi yaƙi, mu da yake muna tare da Allah, muka ci nasara, muka halakar da manyansu 70, muka ɗaure manyansu 70. Abin da nake so da ku, ku yi imani da ni tun irin wannan abu bai same ku ba." Suka ce, "A'a, wai don ka gamu da mutanenka, ‘yan uwanka ƙauyawa, wanda ba su san komai ba, ba san yaƙi ba, ka yaƙe su, ka ci nasara kansu, shine za ka zo ka yi kirari a gabanmu? Wallahi mu duk ran da ka faɗa mu da yaƙi, ka gane mu ne mazaje." Ba za su yi imani da shi ba. Da shi kenan, daga baya kuwa sai Allah ya kawo raneku a hankali, aka kori Banu Quraiza, aka kori Banu Nadir, aka kashe Quraiza, aka kori Banu Kainuqa, har zuwa shekara ta 6 aka yaƙi Khaibara, aka karya bayan Yahuda duka, aka zauna lafiya. To shine Allah ke cewa Annabi ya gaya musu, "Qul lil ladzina kafaru," gaya waɗannan kafirai Yahudawa da suke gaya maka irin waɗannan maganganu, ka ce musu, "Satughlabuna, da sannu duk ran da na kara da ku, za mu rinjaye ku. Wa tuhsharuna ila jahannama, in ko wanda ba su musulunta cikin ku ba, bayan an rinjaye ku, an kakkashe manyan ku, zuwa tara ku ne akai ku cikin jahannama ran tashin kiyama, sai dai in kun musulunta kun tuba. Wa tuhsharuna jahannam wa bisal mihad." Amma duk mutumin da aka ce za a kai shi jahannama, can za a zaunar da shi, bisal mihadu, shimfiɗa ta yi muni. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. A jahannama, in aka ce mutum ya je jahannama, a'udhu billahi, za a shimfiɗa masa katifu na wuta, a rufe shi da barguna na wuta, a ba shi tafasasshen ruwa, lahum sharabun min hamimin, ruwan da ya fi kowane ruwa zafin wuta, a ba shi ya sha, ya tajarrahu wala yakadu yusigu, ba zai iya haɗiyar ruwan ba, ko ba za a raba shi da ruwan ba. Azaba dai, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
قد كانت لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الألباب، لأولي الأبصار، لأولي الأبصار. Ya ku Yahudawa, ai abin da ya faru ya ishe ku aya. Fi fi'ataini, a cikin jama'u guda biyu, iltaqata, da suka haɗu a Badar. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, suka haɗu a Badar suka kara. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, ukhra kafiratun. Wata jama'a muminai ne, suna yin jihadi saboda taimakon addinin Allah, taimakon manzon Allah, ɗaukar kalmar musulunci, suke yaƙi don wannan. Wa ukhra, wata jama'ar kuma, kafiratun, kafira ce, ita kuma tana yaƙi ne fi sabili tsaguti, saboda tabbatar da jama'an shaidan da manufofin shaidan. Saboda haka suke yaƙi, ba za su yadda Jama'ar Allah da Annabi su rinjayi jama'ar shaidan ba, suna taimakawa jama'ar shaidan din ne. Tarawnahum mislaihim ra'ayal aini, da idon ku kuru-kuru za ku gane lallai mutum wajen 1000 da mutum 313, kun san sun ninka su kenan. Amma duk da haka kuru-kuru kuna gani da aka kara mutum 313 nan suka halakar da mutum kusan 1000 ɗin nan. Aka kama manyansu 70 aka ɗaure, aka kakkashe manyansu 70, aka karya bayan kashin bayan kafirci, kuna gani. Wallahu, shi Allah, yu'ayyidu, yana taimakawa, man yasha'u, wanda ya ga dama, bi nasrihi, da nasararsa. Nasara kullun ta Allah ce, ba ta tafe da yawan jama'a ko yawan makami. Nasara dama ta Allah ce. Kullum aka faɗi nasara sai a faɗi sunan Allah, nasrun min Allah, idza jaa nasrullahi. Nasara kullum ta Allah ce, ba ta daga yawan sojoji ko yawan makami ko iya yaƙi. Allah yana taimakawa man yasha'u, wanda ya ga dama, bi nasrihi, da wannan nasarar tasa. Inna fi zalika, haɗuwan jama'ar kafirai ɗari duk wajen 1000 su kara da jama'ar musulmi 313, amma 313 da yake suna tare da Allah su rinjaye wa'ancan mutanen shaidan, ya isa aya li'ul absari, a wurin mutane masu basira.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. Kamar an yi mamaki ne, yaya Allah ne ya halicci mutane, ya yi musu gaɓoɓinsu, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfi, ya ba su numfashi, ya ba su ruwan sha, ya ba su nono, ya ba su abinci, ya ba su duk kayan jin daɗi. Sai Allah nan ya aiko da bayani wajen amintaccen bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana kira zuwa ga Allah. Sannan waɗansu kangare su ce su kaman ba Allah ne ya halicce su ba. Shi Allah nan wanda ya halicci mu'minai da suka yi imani, shi fa ya halicci wannan kafiran, amma sai suka saba halin ɗan adam. Halin ɗan adam, ɗan adam jubilatin nafsu ala hubbi man ahsana ilaiha. An halicci ɗan adam da son dukkan mai kyauta masa. Ɗan adam an halicce ɗabi'ar son mai kyauta masa. Kai ya ɗan adam, wane ne ya kyauta maka kamar Allah? Allah ne ya fito da kai cikin babu, ya kawo ka duniya, ya baka numfashi, ya baka ruwa, ya baka duk abin da kake buƙata. Amma ya aiko manzo, kai ka ce baka yadda ba, ba ka da wani dalili, har ma ka ce za ka yaƙi manzon nan da abin da ya zo da shi duka. Don me? Don shaiɗan? Don duniya? Sai Allah ya ce, to bari in gaya muku, shin kan meye duniya? Filin tsakanin sama da ƙasa shine duniya? Idan an ce wani ai duniya ce take ruɗinsa, wani ai duniya ce take ruɗinsa, ba filin tsakanin sama da ƙasa ba ne. Bari ka ji abin da ake kiransa duniya, in ji Allah. Zuyyina linnasi hubbu shahawati, abin da aka gaya aka ƙawata wa ɗan adam wanda zai raba shi da Allah ko ya raba shi da gaskiya, to ga sunan. Na farko dai sha'awar son mata, son mata, son mata. Ɗabi'ar ɗan adam ne ya so mata, tunda Allah ya ƙawata masa son mata ɗin. To zuyyina nan fi'ili ne wanda aka dangana shi ga mashghuli wanda ba faɗe shi ba, ba ce zayyana ba. To wani wuri idan mutum ya aikata abin da ba shi da kyau game da mata, don Ubangiji ya ce mutane mumine su kiyaye farjinsu, Kar su yi amfani da shi akan matansu ko ƙura, sai a ce ya yi zina, za a hukunta shi ko a duniya ko a lahira. To, amma in a hanyar halal ne, abu ne wanda ake so, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hubbiba ilayya min dunyakum salasun", abin da aka sa masa soye, abin da aka sa masa, aka sa mini son sa a duniya ba kamar abu uku: an-nisa'u wat-tibu wa qurratu aini fi salati. Yace mata, Allah ya sa masa son mata shi manzon Allah, don ba don son matan da aka sa masa yana aihuwa ba, to da sai mutane su ƙi yin amfani da mata su ce kazanta ne. To amma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana son su, to an buɗa mutane hanyar yadda za su auri mata su yi aihuwa kenan a raya duniya. To tun da yake haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya ce yana son mata kuma yana kiyaye haƙƙinsu. To son mata ba laifi ba ne, son matan banza shine laifi. Ya zama duk soyayyanka da mata, ya zama dai ka aure su ko ka mallake su. Wannan an ce dukkan abubuwa da suke wa mutum hijabi tsakaninsa da Allah, da duniya ɗin, da dukiya ɗin, da mulki ɗin, wanda suke yaudaran mutum, za su iya su wa mutum hijabi tsakaninsa da Allah. Amma banda lokacin da mumini zai biya buƙata tsakaninsa da iyalinsa, ba zai masa hijabi tsakani da Allah ba. Saboda haka a nan kamun na wuce, akwai wasu mutane da Allah ya jarrabe su, ya bar su hannun shaidan, sun ce su mutanen Tijjaniya ne, mutanen Shehu Ibrahim Kaula ne, amma sun ce a wurin su wai mata duka halal ne a wurin su. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Ana kiransu wajen hakika. To hakika duk wanda ya shiga cikin wannan harka, ba wai dan Tijjaniya yake ba, a ya zama kafiri don ya karyata Alqur'ani. Alqur'ani ya ce, "Wala taqrabu zina", ko kusa da zina kar ku yi. To idan mutum ya ce shi dan Tijjaniya ne, har ya wani abu shi tarbiyya, amma yanzu a wurinsa komi halal ne. In ya ce komi halal ɗin nan ne, to ya karyata Alqur'ani kenan, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Annabi da shi. Hattara, ku mai da hankali da mutanen da kiran yan hakika ɗin nan masu daddanne matan mutane, sun ce komi halal ne, ƙarya suke yi. In komi halal ne, su zo gaban mota tana gudu mana su kwanta, ko kuma suna tafiya su ga rami babba, kar su kauce masa fada, in dai komi ɗaya ne. Ƙarya ne, sun kafirta. Duk wanda ya karyata Alƙur'ani, ya ce abin da Ƙur'ani ya haramta halal ne, to ya zama kafiri. Saboda ai nesa da masu hakikan nan, masu yin ƙarya cewa komi sun yi tarbiyya, komi halal ne, ƙarya suke, kafirci ne, sun kafirta. Ba ruwan Shehu da su, ba ruwan Shehu Tijjani da su, ba ruwan Annabi da su, ba ruwan Allah da su, tunda sun karyata littafinsa. Zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i, daga sha'awar mata sai ‘ya'ya, ‘ya'ya suna raba mutum da addini in ya yi wasa. In ko bai yi wasa ba, kamar yadda su matan suka kasu kashi biyu, akwai na banza wanda zai kai mutum wuta, Allah ya kiyaye. Akwai na kirki wanda in ka kwanta da matan ma lada za a baka. Har ma sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi," da Annabi lissafa duk abubuwan da kai na kaza za ka samu lada, kaza za ka samu lada, har lomar da za ka sa a cikin bakin matarka za ka samu lada, har kwana da za ka yi da matarka ma za ka samu lada. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, mutum ya ji daɗi kuma a ba shi lada?" Ya ce, "Ya kake tsammani in wannan abin da ya yi shi a cikin haramun ba zai samu alhaki ba ne?" Sai zai samu. To haka in ya kwanta da matarsa ma za a rubuta masa lada. To haka ‘ya'yan ma akwai na kirki, akwai na banza. Duk da abin da ba zai raba ka da hanyar Allah ba, komi daɗinsa halal ne. Duk abin da zai raba ka da hanyar Allah, Allah ya haramta shi, to kai ma ka mai da shi haramu. Haka ‘ya'ya suna raba mutum da addini, suna raba mutum da gaskiya wajen soyayyarsu in sun bi hanyar ɓata, ka bi su a cikin hanyar ɓata. Amma in ba haka ba, ai ɗanka duk sallar da ya yi, duk aikin da ya yi na alheri, za a rubuta maka lada domin kai ne ka koya masa. Saboda haka za a baka lada. In shi ne ya samu daraja fiye da taka, to za a haɗa ka da shi. Idan kuma kai ne ka samu daraja fiye da tasa a lahira, za a haɗa ka da shi. ‘Ya'ya mutanen kirki masu taimakawa iyayensu ne wajen aikin kirki, amma ba duk ‘ya'ya ne suke raba mutum da Allah ko da gaskiya ba. Hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati.
Daga mata sai 'ya'ya sai jakukkuna, wato dubban miliyoyi, su ne qanatirul muqantara. An ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dinari 100,000 shine qintar. Wato mutum ya zama yana son a ce yana da billions, yana da dala billions, yana da sterling billions, yana da kuɗaɗen duniyan nan. Abin da yake so yake ga mata isassu, ga 'ya'ya isassu, ga billions yana da su, qanatir muqantara min az-zahabi wal fiddati. Domin kowane irin kuɗi na takarda ba kuɗi ba ne. A'a, wato zinariya da azurfa ne suka yi masa garanti ya zama kuɗi. In kaga naira ta zama kuɗi, to wata zinariya ce ta yi masa garanti cewa a cikin banki cewa wannan takardar kuɗi ce. Daga ran da banki ya janye cewa zinariya ba ta goyon bayan wannan takarda, ta zama takardar banza. Duk takardun kuɗi na duniya gaba ɗaya ba kuɗi ba ne, sai dai bankuna sun musu garanti da sunan zinariya. Zinariya ita ce kuɗi, sauran takardu duka wato zinariya ta yi musu garanti ne, ta ce kuɗi ne, shi yasa suka zama kuɗi a gwargwadon darajar da banki ya ba su na wannan daula da irin ƙarfinta. Wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati, wato jakukkuna din ko billions din na zinariya da azurfa. Wal khailil musawwamati, daga maganan mata da 'ya'ya da dukiya sai dawaki, dawaki irin na da ko irin na yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dawaki iri uku ne: akwai farzun lil insani, akwai farzun lil rahmani, akwai farzun lil shaytani. Akwai doki na mutum, akwai doki na Allah, akwai doki na shaitan. Yace idan mutum yana dokinsa yana hawa yana zuwa jihadi da shi, ko ta mata ce tana haifa masa yana samun kuɗi, to wannan doki nasa ne, ba alhaki ciki ba lada ciki, sai dai ran da ya je jihadi ya rubuta masa. Doki na Allah kuma wanda an aje shi musamman ne don jihadi, wannan doki na Allah kenan. Doki na shaidan kuma doki ne na ƙwallo, ana cin ƙwallo da shi, ana caca da shi. Dokin da ake yin caca da shi ya zama dokin shaidan. Wal khailil musawwamati, cewa mutum yana dawaki manya-manya ƙarfafa masu cin ƙwallo, sannan kuma wal an'ami da kuma dabbobi guda huɗu. Wani abin da yake so a ce yana da shanu sun kai kaza, yana da raƙuma sun kai kaza, yana da tumaki sun kai kaza, yana da awaki sun kai kaza. To waɗannan abubuwa su ne suka haɗu suka zama hijabi tsakanin mutum da gaskiya, ko tsakanin mutum da addini, ko tsakanin mutum da Allah. Wal harsi, wani ku abin da yake so a ce yana da gonaki iri na kaya iri-iri, gonaki ba ko? Yana da kayan gona iri-iri, yana da kayan gadina iri-iri, na lambu iri-iri, na shuka iri-iri, abin da wani kuma yake so kenan. Wal an'ami wal harsi. To waɗannan abubuwa da na lissafa, in ji Allah, mata, ‘ya'ya, dukiya, wato kuɗaɗe masu yawa, kuɗaɗe wanda ake ajiye a banki na zinariya da azurfa, da manyan dawaki. A yanzu mutum abin da yake so a ce yana da motocin hawa, yana da motocin kaya, yana da jirgin sama nasa na kansa, yana da jiragen sama na haya. Abin da waɗansu kuma suke so kenan. Wal khayl musawwamati, domin su wannan jirage da wannan motoci yanzu su ne sababbin dawaki irin na da. Wal an'ami, da dabbobin da na faɗa, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Wal harsi, da kayan noma iri-iri, irin waɗannan gaba ɗaya, in ji Allah, zalika mata'ul hayatid duniya, iyakan daɗin duniya kenan waɗannan abubuwa. Abin da yasa Ubangiji bai ambaci mulki a nan ba, duk wanda ya haɗa waɗannan, to sai wanda ya ga dama zai yi mulki. In kana da Da manyan 'ya'ya, kana da dukiya mai yawa, kana da shanu da raƙuma da yawa, kana da kayan gona da yawa, sai wanda ka ga dama za a naɗa yi mulki. Kai ka fi ƙarfin ka yi mulki, sai wanda kake so ne zai yi mulki, inda wannan abubuwan sun ishe ka. Allah ce to iyakan daɗin duniya kenan fa. Wallahu indahu husnul ma'abi. Kada waɗannan abubuwa su raba ku da Allah. Allah yana da makoma mai daɗi fiye da waɗannan abubuwa. An ce idan mutum ya zo duniya zai tadda abokai. Abokinka na farko wanda ka fi sonsa akan kowa sunansa kuɗi. Za ka iya faɗa da matanka akan kuɗi, ka yi faɗa da ‘ya'yanka akan kuɗi, ka yi faɗa da uwarka da ubanka akan kuɗi saboda su son kuɗi. Sannan kuma za ka rasa bacci dare da rana saboda kuɗi. Wannan babban aboki kenan. Amma idan aka ce ciwon ajali ya kama ka, an kai ka asibiti za ka mutu, kuɗin ba su sani ba, suna kwance a banki, ba su da labarin abin da yake faruwa. Idan motoci ne ba su sani ba, ba ruwansu, ba su abin da yake faruwa ba. In buhuna ne, in kantuna ne, in mai bai sani ba su sani ba dai. Dama kai ne kake son kuɗi, kuɗi bai san ka balle ya so ka. Kai ne kake son kuɗi, kuɗi bai san ka ba balle ya so ka. Ga abin da ya dame ka wanda baka taɓa ganin irinsa ba ya same kuɗi ba ruwansa. Dama bai san ka ba, kai ka san shi. Dama ba ce yana son ka ba, kai ka so shi. Aboki na farko kenan. To wannan mugun aboki, kar ka yadda ya raba ka da Allah, kar ka yadda ya raba ka da addini, kar ka yadda ya raba ka da abin da Allah ya ce, kar ka yadda ya saka abin da Allah baya so, kar ka yadda ya raba ka da abin da Allah yake so. Aboki na farko kenan. Aboki na biyu ɗan adam. Za ka yi aboki da ɗan adam ba banda bacci ba abin da zai raba ku. Komi naku ɗaya saboda soyayya, komi naku ɗaya. Amma ran da ciwon ajali ya kama ka aka bashi labari, wani ai ba lafiya yau, a ina yake? A asibiti ko a gida? A gida. Maza maza ya ɗauki mota ya je ya same ka. Subhanallah, a kai shi asibiti, a kai shi asibiti. A ɗauke ka a kai ka asibiti, sai ya tsaya wajen likitoci, ku duba mini shi, duk abin da ya kamata a yi masa ni za a tambaya, ni ne zan yi min bil, a duba shi. Ya tsaya da gasken gaske kamar zai abin kirki, ya ba da komai na ƙarfinsa. Kawai ya koma gida sai ya ce masa wani ya mutu. Ya yi me? Ya mutu. La ilaha illallah Muhammadu, ya mutu. To a gida za a masa kabari ko a shawarar da zai fara yi kenan, wai za a binne ka a gida ne ko a daji? Ya zo yana kuka, yana kuka kamar da gaske. Sai an sa ka cikin rami, in ya yi taimako ya sa kafarsa ɗaya. In ka zauna daidai, za a kafar ki aniyar ka tafi ka, a sa maka ƙasa yana kallo, ba ruwansa. To wannan mutum kar ka yadda ya raba ka da Allah, kar ka yadda ya raba ka da addini, kar ka yadda ya raba ka da aikin Allah. In ka yi haka ka halaka. Aboki na uku na ƙarshe, wanda shi ne bai samun dama. Damar da kuɗi yake samu wajen ɗan adam, ba wani abokinsa da yake samun dama a kansa kamar kuɗi. Damar da abokinsa masoyi yake samu a kansa, ko matansa ko ‘ya'yansa ba za su samu dama irin na aboki na gud yadda yake samu ba. Amma duk da kaga iyakansu, ta akwai aboki na ƙarshe wanda ba Allah shi bai samun dama, shine mai kyakkyawan aiki. Bai samun dama. Duk lokacinka abokai da kuɗi sun cinye shi da kyar, wallahi ka gani, wallahi ko sallah ban yi ba. Kai ba sallah ko abinci ban ci ba yau, tun safe ko sallah ban yi ba. Yanzu ƙarfe nawa ne? Ya tashi ya kakkarya sallar da kyar, mutumin kirkin kenan. To da haka yake tsakaninsa da Allah kullum dai ba lokaci. To wannan aboki wanda aka hana shi dama, ko kana da lafiya yana tare da kai, ko ba ka da lafiya yana tare da kai, ko kana ciwo yana tare da kai, yana tare da kai har cikin kabari, ba zai rabu da kai ba har abada, ya gyara maka dukkan takardunka gaban Allah. To wannan shi ya kamata ka kula da shi akan waɗancan abokai guda biyu in kana da hankali. Saboda haka Allah yake mana wa'azi, ya ce waɗannan abubuwa su suke raba mutum da addini, suke raba shi da Allah. To yayi hattara, lokacin su ɗan kaɗan ne, ba shi da yawa. Wallahu indahu husnul ma'abi, Allah yana da Kyakkyawan makoma.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
ولو نبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Abin da aka ambata na dukiya, ba wai dukiya tana da muni ba ne, a'a, ai tana da kyau. Da duk duniya matalauta ne, ina za a samu wajabcin zakka? Amma tun da yake akwai wajabcin zakka, ce dukiya tana da kyau, shi yasa aka wajabta zakka. Kuma Allah ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwati, ku dage ku yi tanadi na addini, ku shirya wa yaƙi da jihadi. Wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku. Ni'mal malu salihu bi yadir rajuli salih. Annabi ya ce madalla da dukiya mai kyau ta kirki a hannun mutum mai kyau mai kirki. Da dukiya ba ta da kyau, Allah ba zai ba Abubakar dukiya mai yawa ba, da ba zai bai wa Abdurrahman bin Auf dukiya mai yawa ba, da ba zai ba Sayyidina Ali da ƙarshe dukiya mai yawa, farko ba shi da te Zubairu ba za a ba su dukiya ba. Da samun wadata na komi da komai laifi ne, Allah ba zai ba Sayyidina Sulaimanu ƙarfi da horewa. In ma zai baƙuwar sarauniya, sai an masa daɓen kwalta na zinariya na wajen miloli tsakanin fadarsa da zuwa bayan gari. Duk abu bai raba shi da Allah ba. Saboda haka kada dai ka yadda wani abu ya raba ka da Allah, ya raba ka da addini, shine mummuna, ko dukiyar ko talaucin. Qul a'unabbiukum bi khairin min zalikum. Allah yana cewa annabi ka gaya wa mutane, ka gaya wa duniya gaba ɗaya, shin ko kuna so in gaya muku abin da ya fi wannan abin da na ambata muku na duniya, na mata da ‘ya'ya da dukiya da shanu da awaki da tumaki da kayan noma da raƙuma da zan gaya muku abin da ya fi wannan, ina da shi, zan gaya muku. A'unabbiukum bi khairin min zalikum, kuna so in gaya muku abin da ya fi wannan? Muna so. Yace haka, qul unabbiukum bi khairin lil ladzina taqaw inda rabbihim jannatu. Idan mutane sun ji tsoron Allah, sun bi umarnin Allah, sun bi wannan alqur'anin da yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, sun bi shiryan alqur'ani, ga abin da Allah ya shirya musu. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai ne, gidaje ne wanda Allah ya shirya su musamman masu ƙayatarwa, cikin inuwa, cikin gadi, da shi yasa ake kiransu jannatu adnin. Aljanna Allah ya shirya musu, tajri min tahtiha al-anharu, wanda korama guda huɗu suna gudana a cikin gidan kowane ɗan aljanna. Akwai magudanin ruwa mai kyau, akwai magudanin nono mai kyau, akwai magudanin giya mai kyau, akwai magudanin ruwan zuma a cikin gidajen. Kuma ba sa ɓata shimfiɗa, ko ba sa ruɓewa, suna nan, duk abin da kake so yana nan tare da kai in ka shiga wannan gida. Ba tsufa, ba tsoro, ba baƙin ciki, ba tubewa. Tajri min tahtiha khalidina fiha, su masu tsoron Allah nan za su dawwama cikin waɗannan gidaje. Allah ya sa da mu. Wa azwajun mutahharatu, Allah zai ba su mata tsarkaka, ba irin waɗancan matan da aka faɗa muku ba, wanda suke yin haila, za su yi kwanaki ba su yi sallah ba, ba a kwanta da su ba saboda ƙazantar jini. Babu ƙazantar jini na haila, ba ƙazantar jini na haihuwa, babu warin baki, ba warin hamata, ba taimakawa. Kullum mata dole in gari ya waye, dole sai sun taimaki kansu, dole sai an yi wanka, dole sai an goge haƙori, dole sai an yi wani abu shi kwalliya. In ba haka ba, haka ba ne. To wancan na lahira su ba haka ba ne, sun fi ƙarfin su yi kwalliya, dama kwalliyar tana nan. Sun yi ƙarfin su yi wanka, dama a wanke suke. Ba tsufa, ba mutuwa, ba tashin hankali.
Azwajun mutahharatun, tsarkaka. Ga kuma abin da ya fi aljannan ma gaba ɗaya, abin da ya fi ta daɗi shine menene? Wa ridwanun min Allah, samun yardan Allah. Allah ya ba mu yardarsa. Wallahu indahu husnul ma'ab. Qul nunabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Allah yana kallon bayinsa wanda suka ji tsoronsa, suka cancanci wannan irin girmamawa na lahira, kuma yana kallon bayinsa wanda suka zaɓi matan duniya da 'ya'yan duniya da dukiyar duniya suka rabu da Allah, su kuma komarsu wuta. Allah ya kiyaye. Anan Ubangiji ya faɗi abu mai daɗi na farko shine duniya. Ya faɗi abu mai daɗi na biyu shine samun aljanna. Ya faɗi abu mai daɗi wanda ya fi waɗannan duka shine yardan Allah. To an gama wannan, to sai aka ga kaman ba a faɗi mulki ba. Nan gaba za a faɗi mulkin ma, a ce kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, har zuwa ƙarshe. Shi kuma za a faɗi abin da ya fi shi. Menene ya fi shi? Zamowanka kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma za a faɗe shi a nan gaba. Komi daɗin duniya, komi daɗin lahira, komi daɗin mulki, komi daɗin yardan Allah, babu kaman ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma za a faɗi ƙoƙuwa kenan an gama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wanda zai zo na ƙarshe kenan, ƙoƙuwa kenan, a ce ka sa da manzon Allah, ka same shi, ya same ka, yana son ka, kana son sa, ya ce maka almar'u ma'a man ahabba, duk inda nake ina tare da kai, kai masoyina ne. Wannan shine ƙoƙuwar abun so, fiye da duniya, fiye da dukiya, fiye da aljanna, fiye da yarda, fiye da komai. Wa anna ila rabbikal muntaha. Domin in ka isa wajen manzon Allah, ka isa wajen Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Bukata ta kare in ka isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne masoyansa suke mutuwa cikin soyayyansa sallallahu alaihi wasallam. Mun fi son sa akan rayuwar mu, mun fi son sa akan komai sallallahu alaihi wasallam. Wa ridwanu min Allah wallahu basirun bil ibad.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Su waɗanne ne almuttaqinan nan waɗanda ake ba su aljannan nan a ƙara musu da abin da ya fi aljanna shine yardan Allah. Allazina su ne waɗannan yaquluna masu cewa kullum suna addu'a, rabbana innana amanna, ya Allah Ubangijinmu ka tabbata mu mun yi imani da kai, mun yi imani duk abin da ka aiko da shi wajen manzon Allah da sauran manzanni. Faghfir lana dhunubana, Allah kai mana gafarar zunubanmu, ka gafarta mana zunubanmu. Faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar, Allah ka kiyaye mu azabar wuta. Kullum addu'a su kenan, bayan sun ji tsoron Allah din suna hadawa da addu'a. Domin idan mutum ya lura, idan ba a yin zikiri ba a addu'a, to shedan zai saka kai ta zagin mutane, kai ta zagin wanda suke ba su yi laifi ba. Amma in ka damu kanka da yawan ambaton Allah ko istighfari ko salatin annabi ko addu'a din, to zai raba ka da shedanci. In ya raba ka da shedanci, ya hada ka da Allah. Domin Allah yana ce ana jalisu man zakarani, ni ina tare da wanda yake ambatona. In ka lura da farillan sallah kamar yadda muka faɗa, sallan da Allah ya wajabta mana cikin awa 24 duk gaba ke da awa ɗaya ce kawai. Azahar minti 12, la'asar minti 12, magariba minti 12, isha minti 12, safiya 12, kaga minti 10 bisa biyar awa ɗaya ke tak. To in ka dogara da wannan kadai baka ambaci Allah da yau, shedan zai samu ya kama ka cikin wannan filayen da ba zikirin Allah. Amma in kana zikirin Allah kullum kana tare da Allah. To kaji sifansu suna ce rabbana ya Allah Ubangijinmu, innana mu dai amanna mun yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka kiyaye mu shiga azabar wuta. Allah ya kiyaye. Yadda aka bari ulaika hum waqudun nar, waɗancan su waqudun nar abun hurawan wuta ne, to mu Allah ka kiyaye mu wannan. Ina mu shiga dariƙa, za ka shiga dariƙa, dariƙa Shehu Tijjani sauran ɗariƙu walli Allah yana so, yana ce inna la yuhibbu tawwabin.
Yace wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Yace inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wa'azi nake muku, wanda ya ga dama ya shiga wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Dariƙa ba dole bace, amma in ka ga dama ka shiga za ta kai ka wajen Allah, in ji Allah. Saboda haka in ka shiga sai ta zama dole a kanka. Farillai iri biyu ne: farillar da Allah ya wajabta maka da farillar da Allah ya ce yana so amma bai ce dole ba. Kace to ni ko na ɗauka tun da yake zan iya yi, to ta zama dole a kanka saboda cika nuzuri. In ka shiga ba bari, ba haɗa da wata ɗariƙa. Dukkan waliyan Allah muna sun zama ba za mu ziyarce su ba, ziyara bara ce. Ko gidan babban mutum na sauka ba zan yi bara balle gidan Shehu Tijjani. Kulawa da sallah, yin ta cikin jama'a in an samu jama'a, sannan girma iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai, kuma ba a shan taba, kuma za a ƙara tsoron Allah don a bi umarninsa. Za ku iya kuma za ka iya. In ka iya, na baka daga Shehu Tijjani, ka je a koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharadin jawara. Ya kare? Ya kare? To ba. To Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu. Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah ya biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurinmu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kare dukkan fitinu, Allah ya haɗa kan mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da salatul Fati.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الفاتحة.